Imam Hassan yana gaida kai. Mahalicci wanda ya yi dare da rana don ya haska gari. Ya Allah wanda ya yi fari ya halicci baki bila fahari. Allah mai rusa duk makiri. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Gaisuwa ta ilahu ba adadi zuwa ga waɗanda ke madadi. Dukan mai son ya zam abidi, gidansu Hassan akwai madadi, ya ɗan Zahra uban madadi. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Ya ɗan lelen gidan Mustapha, cikar nasabar ka zan wasafa, cikan farko ga Al-Mustapha, ɗakin Zahra uzani nufa, ku ba guzuri na ɗan rairafa. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Allah kama na saka zare a cikin waƙar na yo nazari. Sanya duka harafi a tamkar ɗari, in bege mutan gida na gari. Jalla kama min na kai a gari. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. A gidan an saba kwance mari, ko kama ku baya bari. Ku hana ni shiga cikin haɗari, mari da mari da mama mari. Radda zanga ta ga duk lamari. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Mai haƙuri bai shiga garari ko ya kutsa cikin haɗari. Ya jikan Sayyidul Bashari, ya ɗa ga Aliyu Alhaidari, mai cikar nasaba ta alfahari. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Ya 'yan bishiyar gidan Bashari, ka duba kaf cikin sarari. Wa Allah ya yi ma alkawari cewa zai ba su al'amari, dukan matsala sukan warware. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Gaisuwa ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 18 ga watan 9, hijira 1446. Muka haɗe zama na 27 wanda ya gagara a jiya a cikin karatun Risala Amaliya ta As-Sayyid As-Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi, damallahu zillahu. Idan ba mu manta ba, dama ko a shekaran jiya karatun a iya nan ya tsaya, jiya ɗin ma ba a iya wuce wajen ba. Muna a ƙarshe-ƙarshen unwanin da Sayyid ya zana mai taken Ar-Raza'ilu al-Akhlaqiyya wa makaruhatuha, ɗabi'o'i waɗanda suke ƙazantattu da ɗabi'o'in da suke ababen ƙyama, wanda a wancan lokaci mun a ƙarƙashin wannan unwani Sayyid ya zana halaye waɗanda yake kira ƙazantattun halaye abin ƙyama ƙwara 95, kuma mun karanta ƙwara 86, kamar inda yake magana kasratu tashagul bil ma'ash, ma'ana ka zama mai yawan shagaltuwa da rayuwa, baka kula da sha'anin lahira ba. To, abu na 86 wanda Sayyid yake cewa hali ne ƙazantacce abin ƙyama, alƙazaratu, ƙazanta, mutum ya zama mara tsafta, wa adam mulazamatin nizafa, da rashin lizimtan Tsafta. Wayannan halaye ne abin kyama a musulunci. Abu na 87, tarkul insaf, barin adalci, ya zama baka yin adalci ga komai, ga al'amurra. Wannan ma hali ne abin kyama. Hali na 88, ƙazantacce abin kyama, al'ifiratu fil umur, shishigi a cikin al'amurra, ga komi ya zan kana shigewa, kana zaƙe ma al'amurra. Ana buƙatan tsakaitawa ne. Abu na 83, at-tafritu fiha, wuce wuri, zurfafawa ga abu. Na'am. Sai abu na 90, afwa, al-ifratu fil umur da at-tafritu fiha, wuce wuri a cikin al'amurra da kuma ja baya, ka zama cewa kuma baka iya zuwa inda ake buƙata ba. Ana bukatan a samu daidaito, kai baka shige iyaka ba kuma baka tsaya baya ba. Kowane al'amari za a samu tsakaita, shine abin da ake nema. Majalisatu ahlil ma'asiya. Haka abu na 90 shine zama da masu saɓon Allah. Wannan ma laifi ne ko kuma ɗabi'a ce a bi kyama. Abu na 91, taqtiful wajhi li ghairi sabab, kwantsame huska, ka matsa huska babu wani dalili. Wannan ma ɗabi'a ce a bi kyama. Abu na 92 wanda yake hali ƙazantaccen hali abin kyama na 92 kenan, adamul mubalati bil mustahabbat, ka zama baka kula ma abubuwan da aka ce mustahabbai ne, sai kai ihmalin su, domin rashin kula ma mustahabbai yana kai mutum ya ki kula ma kuma wajibai. To abu na 93, mulazamatul makaruhati, ka lizimci abun da aka ce wannan makaruhi ne, to kaga ai makaruhi ne, sai ka kuma lizimce shi, kai tai kai tai. To wannan ma ɗabi'a ce ƙazantatta, hali ne kuma abin kyama. Abu na 94, tarkul mubalati bima qala wa ma qila fihi, mutum ya zan bai damuwa da abin da ya faɗa da abin da aka faɗa mai, bai damu ba, ka zan baka san ciwon kanka ba. Wannan hali irin na zubar da kai da abin da za a gaya ma da wanda za ka gayi baka damu da shi ba, wannan shi ma ɗabi'a ce a kyama. Abu na 90, tarkul ihtimam bil ahkami shar'iyya, barin himmantuwa da hukunce hukuncen shari'a. Wannan hali ne abin kyama, ka zan baka himmantuwa da hukunce hukuncen shari'a. Waɗannan su ne abubuwa ƙwara 95 waɗanda Sayyid ya sa a ƙarƙashin unwanin arraza'ilu al-akhlaqiyya wa makaruhatiha, ƙazantattun ɗabi'u da kuma abubuwan da suke makaruhatuha, ababuwan da ake kyama daga cikin mugayen halaye. Yanzu sai da ke cewa al-akhlaqu al-fadilatu wal hisalu al-hasanatu. A ƙarƙashin wannan unwani yana magana akan ɗabi'u na fadala da halaye kyawawa waɗanda su ko ake so mutum ya siffanto da su. A ƙarƙashin wannan unwanin da Sayyid zai yi magana akan ɗabi'u na fadala, ma'ana kyawawa da halaye kyawawa, ya zana ababuwa ƙwara 83. Wayannan abubuwa 83 halaye ne masu kyau da ake buƙatan a siffanta da su. Sai da yake cewa hunaka akhlaqun fadilatun, wancananka akwai wasu ɗabi'u na fadala, wa hisalun hamidatun, akwai wasu ɗabi'u abin yabo, habbaza hal islamu, wadda musulunci ya so wa'annan ɗabi'u, wa amara bil ittisafi biha, musulunci ya yi umarni da asiffantu da su. Yanbaghi lil insani al muslim, ya kamata ga mutum musulmi at takhalli, yin ƙawa, biha, da wa'annan halaye, wa tahalli minha, yayi ƙawa daga gare ta. Wa hiya kasiratu, ya ce amma tana da yawa wa'annan halayen, amma nazkuru ma tayassara lana minha, za mu ambaci abin da ya sauƙaƙa daga ciki gare mu, abin da ya sauƙaƙa gare mu daga cikin wayannan ɗabi'u za mu ambata. Wa ba'duha, sashenta, wajibatun, wajibai ne, duk da ya kawo su a matsayin ahlaqu alfadila wal isalul hasana, to waɗansu daga ciki yin su wajibi ne. Na'am, ya ce au fi ba'd al ahwali, koko a wani ɓangaren halaye, to yin haka nan yana zama wajibi. Na ɗaya, al'ilm inanu bi wa'adillahi ta'ala, Natsuwa da alƙawalin Allah Maɗaukakin Sarki. Ka zama kana da natsuwa da alƙawalin da Allah ya yi, wannan wajibi ne. Menene natsuwa da alƙawarin Allah? Allah ya yi alƙawari cewa yana gafarta zunubi. Ka ji cewa eh, Allah mai gafartawa ɗin ne, ka ji cewa ka muna nama Allah zato, ka ce wai ya za a yi kai mai kaza ya yi maka. A'a, ka ji cewa kai zatonka da Allah, kana da natsuwa, alƙawarinsa yana yafewa. Wannan kenan itmi inanu bi wa'adillahi ta'ala. Duk alƙawarin da yayi, na narko ne ko na sakamako, ka yadda ka natsu Allah yana yi. Na biyu, a ta'anni fil umur, yin al'amari a cikin tsanaki yana daga hali mai kyau. Abu na uku, tasghirun nafsi inda Allah subhanahu wa ta'ala, ƙasƙantar da rai, ka ƙasƙantar da kanka a gurin Allah subhanahu wa tsarki ya tabbatar ma, ka ji kai ba kowa ba ne, ga kai ma Allah girman kai. Wannan hali ne mai kyau. Daga hali mai kyau na huɗu, al'insafu, ka zanka yin adalci, ka zama mai adalci ga al'amurra. Abu na biyar, hali kyakkyawa, algina anin nasi, ka wadatar daga mutane, ga ka dogara da jama'a, ka dogara da mutane ga komi na al'amuranka, ka koma ma Allah. Ba ana ne ka kaurace ba, ka koma kana gaba da kowa, ka ce ba ruwanka da kowa, ba shi yake nufi ba. A ga kallafa kanka ka zama kallan alan nasi, gar kai wannan. Abu na shida shine al'isaru, zaɓi. Shine ya zama in kana da abu, ɗan uwanka yana da, kana iya zaɓen ɗan uwanka ga wannan abin ka bashi. Abu na bakwai, al'infaqu fi sabilillah, hali ne mai kyau ciyarwa akan hanyar Allah. Abu na takwas, i'anatun nasi, agazawa mutane, hali ne mai kyau da ake so ka siffantu da shi. Abu na tara, ta'awidun nafsi alal umuri alhasana, koya ma rayuwa da saba mata akan al'amurra kyawawa, ya zan ka saba ma rayuwanka duk abin da kake yi mai kyawu ne. Abu na 10, al'amru bil umuri alhasana, al'amru, umurni da al'amurra kyawawa, kana umurni da al'amurra kyawawa, wannan ma ɗabi'a ce da ake buƙata mai kyau ta fadala. Abu na 11, annahayu anil umur alqabiha, kazan kana hani daga al'amurra munana, abu ne mai kyau, hali ne mai kyau. Abu na 12, al-islahu bainan nasi, gyara tsakanin mutane, ba kawo ɓanna ba, wannan ma hali ne mai kyau. Abu na 13, al-ikhlasu fil a'mal, yin ikhlasi a cikin ayyuka, duk abin da zaka yi zan kayi shi ne li wajhillahi, wannan hali ne mai kyau da ake buƙata. Abu na 14, al'unsu billahi ta'ala, ka zama ka ɗibi, kana ɗiban natsuwa, kana da natsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, ka natsu da Allah, baka yi sami kewa ba da Allah, ka rabu da shi, a ka natsu da Allah. Abu na 15, birrul walidaini, ɗa'an iyaye biyu. Wannan ɗa'an iyaye biyu hali ne mai kyau da ake buƙata. Abu na 16, at-tawazu'u, ƙasƙantar da kai, ka zama mai ƙanƙantar da kai, ba mai girman kai ba. Abu na 17, at-tazawuru, ya zama akwai ziyara tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, mumini da mumini, hali ne mai kyau. Abu na 19, at-ta'alufu, a zama akwai sabo da juna, yin sabo da juna hali ne mai kyau da ake buƙata gare mu. Abu na 19, at-tauba hatta anil umuri ghairil muharrama, ka zama ka tuba da ko da hatta daga al'amurra da ba haramun ba ne, mimma yabghiduhu Allah ta'ala, wa'inda Allah yana kyace wa'annan ayyuka, to a tuba daga wannan, hali ne mai kyau. Abu na 20, at-taslimu li awamirillahi ta'ala fi kulli shay'in, miƙa wuya ga al'amurra, umurnin, duk umurnin da Allah ya miƙa wuya a cikin komi, wannan hali ne mai kyau. Abu na 21, at-tawakkulu ala Allah ta'ala, ka zama mai dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki, hali ne mai kyau. Hali na 22 kyakkyawa, as-sabatu fil umuril hasana, ka dawwama akan al'amurra kyawawa, ba yau kai na ƙwarai ba gobe mugu. Abu na 23, alhilmu, ana buƙatan ƙawa da haƙuri. Abu na 24, ɗabi'a mai kyau shine husnul khuluq, kyawun ɗabi'a.
Abu na 25, hifizul huquqi jirani, kare haƙoƙin makwabta. Abu na 26, kyakkyawa, mahabbatullahi wa man amara Allahu bi hubbihi. Ka zama kana son Allah da kuma wanda Allah ya umarni a so shi, kana son su, wannan hali ne mai kyau. Abu na 27, alhubbu fillahi, in za ka so mutum ka so shi dan Allah. Abu na 28, albughdu fillah, in za ka ƙi mutum ka ƙi mutum dan Allah. Abu na 29, alkhawfu min Allah, ka zan kana tsoron Allah. Abu na 30, arraja'u billahi, kuma ka zan kana ƙauna ga Allah. In ma ka saba mai, to kana da raja'i wanda kake tunanin Allah subhanahu wata'ala zai gafarta maka. Abu na 31, hali mai kyau, alkhawfu min az-zunub, tsoro daga zunubi. Abu na 32, tarkul i'timadu alal a'mali, barin dogaro akan ayyuka. Garka dogara da ni kullum ina yin kaza duk safiya, abu ina wuridi nau'i dubu kaza, in karanta abu kaza, in yi kaza, in sauke Qur'ani, a ga ka dogara da wannan. Abu na 33, almadaratu ma'an nasi, mudara ga mutane. Mudara shine harkokin rayuwa ga wasu ababuwa, ka dinga mudara. Kar ka zamo mai tsatsauran ra'ayi wanda bai daga kafa ga komai. A'a, akwai wasu wurare da ya kamata abubuwan ko ba su ma daidai ba, sai ka kau da kai. Almudaratu ma'an nafsi, ka yi mudara da rayuwanka kanta. Shi ma abu ne mai kyau. Mudara da mutane da mudara da kai kanka, ka dinga makanka mudara. Akwai ababu wanda suke taimakawa mutum a zaman rayuwa. At-tajahul da at-taghaful ko at-taghaba, ka zama wawa yana taimaka maka a rayuwa. So da yawa a maka yaudara ka gane, sai ka nuna baka gane ba, yana taimakon mutum da a cikin rayuwa. At-tajahul, ka dinga yin abu ban sani ba, amma abu a gida ko a aboki ya ma wani abu ka gane, sai kai ka ba gane an yi komai ba. Amma in duk abin da aka yi zaka tsaye da mutum ka ce nan an yi kaza, to al'amari zai zama aiki a kanka, don abin da zai biyo baya baka da sauran mutum ɗaya wanda zaka iya rayuwa da shi. Dole yanzu wasu wurare a yi maka abin da bai dace, sai ka ɗauka baka gane ma, amma bai kamata ba. Shi wanda ya gane sai ya dinga jin cewa baka kai ne baka gane ba, alhali a kai ma ka gane bai yi daidai ba, amma kai ne ka ƙi yadda ka gwada mai bai ma daidai ba. To wayannan halati din ana buƙatan su, suna kuma taimakawa mutum. Na'am. Shine yake cewa almudara, sai yake cewa na almudarat ma'al ahli wal aulad, shine bayanin da muke yi. Abu na 35, ka yi mudara da ahali da 'ya'ya, wasu ababuwa dole sai ka kau da kanka. Abu na 36, arrida bil qisma, ka zama mai yadda da rabo. Allah ne ya raba ya baka, ka yadda abin da ya baka. A'a, kuna cikin taro ne wani yayi rabo, to iya abin da baka ka yadda, ka riƙe shi a zuciya, a rai, ka dinga kyankyamin sa kana cewa ya ba wani kaza, ka ya baka kaza, ga kai wannan. Abu na 37, az-zuhud, gudun duniya, ka zama mai gudun duniya ba mai kwaɗayin duniya ba. Abu na 39, al-karam, ka zama mai mutunci, mutum mai mutunci ba mara mutunci ba. Abu na 39, as-sitru ala nasi, ka zama mai sitirce akan mutane. In ka san wani sirri na wani, ka ɓoye wannan asirin, ga ka bayyana shi. Abu na 40, islahu uyubun nafsi, gyaran aibubbukan rai. Abu na 41, ɗibul lisani, harshen kai ya zama mai kyawo ba mai mugun harshe ba. Abu na 42 wanda kyakkyawan hali ne, ashkur lin na'am, gode wa ni'ima, Allah ne ya maka wani ɗan adam. Abu na 43 kyakkyawa, islahun nasi bil hikima wal mau'iza al hasana, gyaran mutane da hikima da wa'azi kyakkyawa. Abu na 42, bashashatul wajhi, sakin fuska, hali ne mai kyau. Abu na 45, hali mai kyau, kasratu tasadduq wa i'anatil du'afa, yawaita yin sadaka da agaza ma raunana abu ne mai kyau. Abu na 46, sillatul rahim, sadar da zumunta. Abu na 47, ifsha'u salam, yaɗa sallama, hali ne mai kyau, ka dinga yi ma kowa sallama. Abu na 48, tafaqqudu du'afa wal marda wal aitam, ka dinga zuwa ziyaran raunana da marasa lahiya da marayu, haka ɗai ka je ka gan shi, ba ya zama kawai ziyaran ka sai mai kuɗi ko wani babban ɗan kasuwa ba.
Abu na 49, annazafa, tsafta, hali ne mai kyau. Abu na 50, sitirul uyuban nasu, sitirce aibubbukan mutane, duk wani aibi da ka sanya mutane ka sitirce, ga ka bayyana shi. Hali na 51 kyakkyawa, istiwa'u zahir wal batin fi jami'il umur, daidaituwar zahirinka da baɗininka ga duk al'amura, zan da baɗininka da ɓoyenka daidai yake, da zahirinka ko daidai yake. Abu na 52, as-sidq wa ijtinabil kizibi, ka zama mai gaskiya, ka nisanci ƙarya, hatta fil hazali, ko a wajen ba'a gar kai ƙarya, wannan hali ne mai kyau. Abu na 53 kyakkyawa, asabar, ka zama mai haƙuri. Abu na 54 kyakkyawa, diyafatul mu'min, ka yi ma mumini diyafa, in ya zo ma bakunta ka kula da shi, ka ƙyale shi sai ruwa, ya ji takura har ya tsani kai ne da kai ne. Abu na 45, ijabatuhum fi diyafa, kuma idan mumini ya gayyace ka, ga kai girman kai ka ce kai ba za ka je ba, a in ya shirya diyafa ya gayyace ka je. Abu na 56, irsalul hidaya fi mawaridil munasaba wa kazalika qabulaha, aika kyaututtuka a wuraren wasu munasabobi, irin ranar haifuwa ko ranar me yake da suna, irin ranar Gadir da wayansu munasabobi na a'imma, aika ma masoya, abokani kyautuka. Haka kuma in an kai ka dinka zan kana badawa, sannan kuma in an baka ka karɓa. Abu na 57, hali mai kyau shine al'afu anin nasi, yin afuwa ga mutane in sun ma laifi. Abu na 58 kyakkyawan hali, al'iffa, kamun kai, ka zan kana kame kanka. Abu na 59 kyakkyawa, al'adala, adalci, fi kulli shay, a cikin komai. Abu na 60 wanda hali ne mai kyau, ta'azimu ahli dini, girmama ma'abuta, ta'azimu ahli dini, girmama ma'abuta addini, ka girmama malaman addini da duk wanda yake ahalin addini ne, ka girmama shi, ka wulaƙanta shi. Abu na 61, tajannubu anil arazil, nisanta da kaskantattun mutane, hali ne mai kyau. Abu na 62, alghira, kishi, ka zama kana kishi ga iyali. Abu na 63 kyakkyawa, hubbul fuqara, son talakawa. Abu na 64 kyakkyawa, almujahada ma'an nafsi, kai zama mai mujahada, kana yaƙin ranka. Abu na 65 kyakkyawa, i'da'ul qard, ba da rance, in an nemi rance kana da ka ba da. Abu na 66 wanda kyakkyawa ne, qada'u hawaijil mu'minina, biyan buƙatun muminai, hali ne mai kyau. Abu na 67 wanda ke kyakkyawa ne, kaful aza anhum, kame cutarwa daga muminai, ka daina cutar da muminai. Abu na 68, hifizu sirri, tsare sirri, wa adamil ifsha'ihi, da barin yada sirrin mutane, wannan ma abu ne hali ne kyakkyawa. Hali na 69 kyakkyawa, zikirun nasi bil khairi, ambaton mutane da alkhairi, ka daina kiran mutane da abun alkhairi ba sharri ba. Abu na 70 kyakkyawa, at-ta'jilu bil khairi, gaggautawa da aikin alkhairi, ga kai jinkiri, ka yi nawa ga abin da yake aiki ne na alkhairi. Abu na 71 shine muhasabatun nafsi, yi ma kai hisabi, kowane lokaci ka tsaya kai makanka hisabi, ka san malaka wa ma alaika, inin yau wani laifi ne na yi wanda ya kamata in nemi gafara, wani kyakkyawa na yi in gode ma Allah kuma in ƙara gobe. Abu na 72 hali kyakkyawa shine nushul mu'minina mustashiran kana am gaira, ka yi nasiha ga muminai, wannan muminin shin shawara ya kawo ma ko bai ma zo ma da shawara ba, haka ɗai ka dai mai nasiha. Abu na 73 kyakkyawan hali, niyyatul khairi, ka zan mai niyyar alkhairi. Hali na 74 kyakkyawa, tasfiyatun nafsi, tsarkake rai, wa imatatur raza'ili minha, da kawar da ƙazantuka daga rai, daga rayuwa. Abu na 55, attaqwa, tsoron Allah. Abu na 66, alwara'u, tsantseni. Abu na 77 hali mai kyau, al-ijtinabu an shubuhati, nisanta abin da yake shubuhohi, in wannan abu shubha ne ka kauce masa. Abu na 78 hali kyakkyawa shine asabru anil ma'asiya, ka haƙura da ka saba ma Allah. Abu na 79, asabru ala da'ati, Yin haƙuri akan ɗa'ar Allah, wasabar fil musiba, da haƙuri da juriya in musiba ta zo ma. Abu na 80, zikirul maut wal akhirah, ambaton mutuwa da ranar kiyama. Ya zama kana ambaton wa'annan, kana tuna su, shi ma hali ne mai kyau. Abu na 81, alqana'a, wadatuwa da duk abin da Allah ya baka, da iya abin da gare ka ya ishe ka, shikenan ka huta. Abu na 90 na 82, alhaya'u, kazan kana da kunya. Abu na 83, dalaqatul wajhi, sakin fuska. Wa'annan halaye 83 su ne halaye kyawawa waɗanda ake neman mumini ya yi ƙawa da su, waɗanda a sayyid almarja yau zana a ƙarƙashin wannan unwani mai taken al-akhlaqu al-fadila wal hisanu al-hasna. Sai yake cewa ƙarshen wannan unwanin, sai ƙulla sabo, yana cewa fit taubati wal inabati, bayani akan tuba da koma ma Allah. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi annahu qala, an ji daga annabi rama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ce, ma min yawmi yatlu'u fajrahu, babu wani ini wanda alfijir ɗinsa yake bullowa, wala laila wala lailatan, ko wani ini nashi, na'am, wala lailatan gaba shafaquha, afwan, babu wani dare wanda gaba shafaquha, shafaƙinta ya faku wannan dare, illa wa malakani yatajawabani, sai ka samu wasu mala'iku, face akwai mala'iku biyu masu zantawa, bi arba'ati asawatin, da sautuka kwara huɗu. Yaqulu ahaduhuma, ɗayan su yana cewa, ya laita hazal halq lam yukhlaqu. Yace ɗayan yana cewa, kai da wa'annan halittun ba halicce su ba. Wa yaqulu al-akhar, ai sai ya ce, ya laitahum idza khuliqu alimu lima khuliqu, kai da dai da aka halicce su sun yi aiki da dan abin da an ka halicce su dan yi ne, shine ibada. Fa yaqulu al-akhar, sai ɗayan ya ce, wa ya laitahum iza lam ya'lamu limaza khuliqu amilu bima alimu. Sai wani su ya ce, ya kai can bayu, lokacin da ba su yi aiki ba dan abin da an ka halicce su, da sun ka zo ba su yi ba, ba su yi aikata abin da an ka halicce su dan shi ba, to ina ma a ce amilu, sun yi aiki, bima alimu, da abin da sun ka sani. Fa yaqulu al-akhar, mala'ikin na huɗu sai ya ce, wa ya laitahum, ya kai can su, idza lam ya'malu, in ba su yi aiki ba, bima alimu, da abin da sun ka sani, tabu mimma amilu, to su tuba daga abin da sun ka amalu, daga abin da sun ka aikata. To da a ce dai su tuba daga abin da suka aikata. Wannan sai da ke cewa a Jami'u Sa'adat, mujalladi na 3, shafin takarda na 37, nan sai da na kalo wannan. Wa ana amirul mu'minin alayhi salam, an ji daga amirul mu'minin Ali dan Abi Talib yana cewa, hina qala sha'sun bi hadratihi, lokacin da wani mutum ya faɗa a gaban Imam Ali ɗan Abi Talib, wani mutum ya ce, astaghfirullah. Qala alaihi salam, sai Imamu Ali alaihi salam ya ce masa, atadari mastighfar, ka ko san menene istighfari? Innal istighfara, lalle istighfari, darajatul illiyin, daraja ce ta madaukaka. Wa huwa ismun waqi'un listati ma'anin, wani suna ne mai abkuwa in an faɗai ga ma'ana ƙwara shidda. Na farko, awwaluha annadamu ala ma mada, ya zama sadda ka faɗa kayi nadama ga abin da ya wuce. Wasani, na biyu, al'azamu ala tarkul audu ilaihi abadan, ya zama kayin azama baka komawa ga wannan abin har abada. Asalisu, na uku, an tu'addi ila al-makhluqina huquqahum, ka zama in akwai haƙoƙin mutane kanka ka ba su haƙoƙinsu, hatta talqa Allah, haka haɗu da Allah, amlasu laysa alayka tibi'atun, kana sumul, babu wani abin da wani ke bin ka wani haƙƙi. Abu na huɗu take nufi, an ta'amada ila kulli faridatin alayka dayyataha, ka dogara ka koma ka ƙarfafi duk wata farilla akan ka da ka walakanta, to uddi aka ka ba da haƙƙinta. Astaghfirullah, astaghfirullah tana nufin Abu na biyar, an ta'amada, ka dogara, ilal lahami, ga duk wani nama, allazi nabata ala suhut, wanda ya tsiro ta haram, fatuzibuhu, ka narkar da shi ga jikinka, bil ahzan, da baƙaƙen ciki, hatta yalsaqul jild bil azami, har fata ta haɗe da ƙashi, wayan sha'u bainahuma lahamun jadida, a samu wani sabon wani nama sabo ya kuma bullowa. Wasadisu, abu na shidda, an taziqa jisma, ka ɗanɗana ma jiki alamar ɗa'a, raɗaɗi na ɗa'ar Allah, kama a zakata wul halawatul ma'asiya, kamar yadda ka ɗanɗana mai daɗin saɓo. Fa inda zalika taqulu astaghfirullah. In haka ya faru, to nan zaka ce astaghfirullah. Wannan riwaya sai da ya nakalo ta a cikin Biharul, ya ciro ta a Biharul Anwar a mujalladi na 6, in saba na 37, a babe na 20, hadisi mai namba 59, da kuma Nahjul Balaga, wanda ba su kawo, ba a kawo unwani din ko shafi ba da huɗu ba ko ta nawa ne. Wannan magana ta ma'anan istighfari yana faruwa akan ababuwa kwara shida. An ji wannan ne daga Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam, sadda wani ya faɗi astaghfirullah a gaban Imamu Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi. Nan ne ya karanta mai ma'anan istighfari. In ka ce astaghfirullah, to wayannan ababuwa kwara shidda ake so su rattabo, sai ya zama astaghfirullah din ta zama tana da ma'ana. Wa warada fi hadisin akhar, sai da ya ce ya tisgo a wani hadisi daban cewa man hamma bi sayyi'a fala ya'malha, fala ya'malha, wanda ya himmantu da aikata mummuna kar ya aikata. Fa innahu rubbama amala al-abdu sayyi'a, ya ce so da yawa bawa zai aikata mummuna, fa yarahu rabbu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya gansa, sai ya ce wa izzati la aghfiru laka ba'da zalika abadan. Yayi rantsuwa ya ce bani gafarta maka wanga laifin har abada. Yana iya yiwa ai rashin sa'a hakan ya faru, tana faruwa. Wa an Sadiq alaihi salam, an ji daga Imam Jafar Sadiq yana cewa ittaqul muhaqqaratu min az-zunub, ku ji tsoron abubuwan kaskantarwa na daga zunubai, fa innaha la tughfar, don ita ba a gafarta ta. Qultu, sai na ce, wa mal muhaqqaratu, menene ababuwan kaskantarwa? Qala rajulu yaznibu, mutum ya zunubi, ya zunubu zamba, ya aikata zunubi, fa ya kula ce dubali, yajin daɗi gare ni, in lam yakul li ghayru zalika, in ma ba ka iya wannan ɗai da na samu yajin daɗi gare ni. Ma'ana ya aikata zunubi kuma ya yi alfahari da aikata shi. An ji daga Amirul Mu'minin alaihi salam na cewa ashaddu zunubi mastahaffa bihi sahibahu, mafi tsananin zunubi shine wanda mai wannan zunubi yayi wasaku saku da shi, ya ɗauke shi ba komai ba. Wa an Sadiq alaihi salam qala la wallahi la yaqbalu Allahu shay'an min ta'atihi, ya ce a'a wallahi Allah baya karɓan wani abu na da'ansa, alal israr, in akwai dagiya, ala shay'in min ma'asihi, na wani abu na sabonsa. In akwai wani abu da mutum zai dage na sabon Allah a kansa, to shi ko yake cewa la wallahi na Allah, manza Imam Jafar Sadiq yake cewa la wallahi, a'a wallahi, la yaqbalu Allahu shay'an, Allah bai karɓan wani abu min da'atihi, na da'un min da'atihi, na da'o'in shi da bawa za yi, alal israr, akan dagiya, ala shay'in min ma'asi, akan wani abu na zunuban da bawa yake yi, ya dage kan wani zunubin sa, to shi kuma Allah bai amsa waɗansu ayyuka nashi. Wannan shine ƙarshen wannan unwani da sai da yi muna magana akan at-tauba wal inaba. Yanzu sai yake cewa min adabil wulada. Nan sai zai yi magana akan ladubba na haifuwa, ma'ana in an haifa ɗa, me za a yi, me yawa kamata a yi ma ɗa in an haife shi. To wannan shine kuma ƙaike wanda zai kai mu karatu yanzu shiga a cikin fiƙihun, in Allah ya yarda sai mu fara akan babu taqlid da izinin Allah. Da haka wannan karatun mai taken min adabil wulada, a nan za mu tashi a zaman mu na 28 in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na haɗe da ku a wani zama na daban insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A halitta kun zamo na gaba, a darar Allah kuna a gaba. Kun zama shugaba ga duk na gaba, wallai duk wanda a shugaba bai hau matsayi irin naku ba.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
Shugabannin jannatin ma'awa, jagoran dukkan mai takawa. A wajen begen ku ba ni nawa, ko yaushe da ku na kan yi kawa. Ya Hassan, sanya ni annashuwa.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
Da kishi na so ka bani ruwa, gashi na rauni kamar abawa. Matsaloli na suna da yawa, ƙaunar ka a zuci ta yi yawa, ya jagoran gidan takawa.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
Babbar ka imamu ya yi sakaci a ranar sulhu ka yi fice. Hana addini ya zama karkace, ko wanke imamu ya haukace, ko wanke imamu ya haukace.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
Duk mugu baya tare da ku, salafawa ba su jam'i da ku. In an yi sahu a tare da ku, nasu bice las anan ya fakwai ruwayoyin wazira.